أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه. السلام alaikum. Muna maraba da ɗan uwa mai girma, sarkin ƙasidun Bauchi, da wanda suka tako masa baya, Saidi Wala Abdul Fati da Malam Yasir da Malam Mahmud da Malam Sabi'u. Muna muku maraba da zuwa. Allah ya ƙara zumunci. Daman hikimar idoji a musulunci, wato shi Allah bai da muhalli, shi ne mahaliccin muhalli. Amma lokacin da ya sa aka gina masa ɗaki a Ka'aba, ya ce mu je ziyara, a lokacin ba wai Allah ne a wurin ba, ɗakunan ya gina matsayin sha'airun lahi ne. Kuma ya azum sha'airar lafi nan ta ƙaulu. Mun ɗauka mun je Makka an ce ɗakin Allah ko za mu gamu da Allah, sai Allah ce a liyashhadu manafi'a lahum wa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wato da nace ku je din ba za ku gani a ɗakin ba ne, don ku shaida amfani, don mutane su shaida amfanin juna, wasu su zauna su yi ta zikirin Allah, su gode wa Allah kan nimomin da Allah ya musu a cikin kwanaki da aka lissafa ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am, na arziki da Allah ya ba su na dabbobin da ake yankawa tun daga na fidiya, na hadaya, na layya da sauransu. To sai zama wannan sunna ta wato saduwa da juna da ziyaran juna. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ranar alkiyama ko waɗanda Allah zai sa su ƙarƙashin inuwarsa wanda ba wata inuwa sai inuwa Allah, cikin su akwai almutazawiruna fillah, almutahabbuna fillah, masu soyayya saboda Allah, masu ziyaran juna saboda Allah, almutabadiluna fillah. To wannan kenan. Kuma aka dace zuwan nasa ya tuna mun ana daidai lokacin da wato kadiyar da tafi aka fi maganar ta yanzu na wani mawaƙi bawan Allah masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya baya na cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam takalmin ka yafi kowa. To da yake sarkin kasidu ne ya zo, sai ya tuna mun da wannan cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a rarrabe shi a ce a ware rawani, a ware takalma, a ware annabi. Annabi da ka gan shi a cike ki da dukkan kayan jikinsa ne yafi kowa, da komai nasa alaihi salatu wasallam, baka wawware shi ka ware takalmansa daban, ka ware kayansa daban. Na sha ga yan uwa, takalman da ya taba ma zai siya ya fasa, yace ba su zai siya ba, kuma wani ya nuna daban. To waɗancan ɗin ma sun fi ba wani wanda ya sai haɗa kansa da su, barantana a ce wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda baka iya. Na biyu kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Alqur'ani ya gaya mana Annabi Musa a kasancewarsa na uku a bayin Allah ya je ganawa da Allah a dutsen Turi Sina, ya je da takalma. Mu lokacin da Musa ya bar gida ba a gaya mana da takalma ya tafi ba, a gaya mana ba, saboda ba muhimmanci a gaya mana cewa barowansa gida zai je sa rawani, ya sa akel, ba sa takalma, ba muhimmanci a gaya mana. Sai da ya zo inda za a cire takalman ne sannan aka yi magana. Ya zo fa shi ba fa kiran ya zo gana da Allah ma fa, kar a manta. Izra naran fa qala li alihim kusu inni anasu naran la'alli atikum min bi qabasin aw ajidu ala nari hudan. Yace wa iyalansa, ku yaƙuri ku jira ni, na hango wuta, tun daga shi kin aihu danyen aihuwa, kina buƙatan ɗumi, ki sha ɗumi, kuma gashi mun ɓata a hanya a daji, ga duhun dare, to zan je wurin wutan nan, watakila la'alli atikum bi qabasin, zan ɗono muku wuta, zan ku sha ɗumi, aw ajidu ala nari hudan, ko in samu shiriya, tunda nan ɓata muka yi a nuna mana hanya. Shi fa hudan da yake nema ba huda na hanyar Allah ba ne, huda na gane hanyar Misra ne. Ya fito Madina, kaga Allah fa, Allah bai shirye da ka sai ya ɓadda ka, sai da ya ɓata a hanya, physical hanya, sannan Allah zai shirye da shi, zai ba shi shiriya na hanya wacce take spiritual. Kaga nan hanya ce ya ɓata daga Madiyana zuwa Misra, ashe zai samu wata babbar hanya ne da zai jagoranci al'umma zuwa ga Allah. Sannan kuma shi ya je neman shi wanda zai nuna masa hanya zuwa Misra ne, amma da ya zo wajen wutan, falamma ata ai atan nara nudiya ya Musa inni ana rabbuka. Sai Allah ya kiyaye Musa, ni ne ubangijinka, fa khalla anna alayka, cire takalmanka.
Kamar mun tambaya me yana ce takalma, sai Allah ce saboda innaka bil wadil muqaddas duwan, ka zo kwari ne mai tsarki, kwarin duwa. A ƙasa aka yi. Har yanzu masu yawon buɗe da sukan je wurin su ɗau hotuna, a nuna musu ga wurin, ga wadil muqaddas da sauransu, ga inda Musa ya fara ganawa da Allah. Amma inda annabi ya je, baka isa dan kai dan yawon buɗe ido ne, dan mala'ikan da ya masa rakiya ma bai so wurin ba. Kaga ba magan dan yawon buɗe ido je hotuna ko a ce ga inda aka ce a cire takalmi. Kai ka taɓa ganin annabin da zai tashi daga birnin Makka ya je Kudus da takalma? Muna jira, tunda Kudus ɗin ma wuri ne mai tsarki ko? Can Wadil Muqaddas, nan kuma Almasjidul Aqsa, masallacin Kudus ko? Ba sai a cire takalmi ba? Ba mu ji an ce a cire ba. Me za mu ji? Kawai sai muka ji an ce a haura sama. Mun ɗauka sama ta ɗaya za a cire takalman nan, ba a cire ba. Sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, Baitul Mamur inda Annabi Ibrahim yake. Aka wuce Sidratul Muntaha inda Jannatul Mawa. Jibril ya ce bai taɓa wuce wurin ba, in ya wuce wurin da kaurin gashi zai ƙone, ya saba wa Allah. A inda Jibril ya kasa wucewa da kaurin gashi, ai a cire takalmi. Ku ji gwa mun girman maganar nan. Takalma nan da fata aka yi su ba. Jibril fa ba jiki ne irin namu ba. Da Allah ka duba mun girman annabi. Yan uwa, Jibril alaihi salam fa da haske aka yi shi, wanda aka kera da haske ya kasa wuce Sidratul Muntaha. Sai mu ji shi ma an ce masa fa khala'na alaika, saboda ga ka ka zo wato Sidratul Muntaha, sunarta ma magariyar tikewa. Amma maimakon haka sai muka ji ya wuce, Rafraf ya ɗauke shi ya sama da shi, ya kai shi inda ba komai ba kuwa sai Allah. Har yau magana da nake da ku, takalman nan sun je inda wani halitta bai taɓa zuwa ba. Annabi kaɗai ne da takalman da kayan jikinsa yake. To ta nan ne cewa komai na annabi ya wuce kowa, ba ka haɗa annabi da kowa sallallahu alaihi wasallam, ba ka dadda tsakanin annabi ka ware kaza ba, dukansa ne bi akmalihi alaihi salatu wassalam ya wuce kowa, yan uwa. Don haka wannan wallahi na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ba ka tuna dama annabi ba ka iya manta manzo Allah, amma dole in masoyinsa suka kawo mana ziyara ka ƙara tuna shi. To dole in mun gan ku, ko mun ki ko mun so, sai mun ƙara tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mun ƙara jin farin ciki da jin daɗi da ƙara soyayya da kuma mantar da mutane damuwansu. Sannan kuma har yanzu saboda munasaba, ‘yan uwanmu da suka taso daga garin kudancin Najeriya su zo, ibtila'i ya hau kansu, aka samu waɗansu ‘yan ta'adda suka kashe su. Muna fata Allah ya ji kansu, Allah ya karɓi su. Muna kuma kira zuwa ga gwamnatocin da abin ya shafa, lallai lallai a tashi tsaye a kamo waɗanda suka wani laifin a hukunta su. Wato maganin ta'addanci irin wannan shine a hukunta waɗanda suka yi yadda doka ta ajiye. In ba hukunci, an buɗe ƙofa, duk wanda ya tsani wani sai shi ya masa kwanton ɓauna, ya tare shi ya kashe. Ya san kawai za zuwa ita ba da haƙuri ne, a zuwa a rarrashi shugabanni a ce to a yi haƙuri, dama ai mun san mu musulmi haƙuri muke da shi. Gwamnati ta tashi ta yi aikinta. Lallai ba a yadda matasa su ɗau doka a hannu ba, ba a yadda in an kashe ma wani a wani gari kai karama akan wani da yake wani gari ba. Wala taziru wazratun wizra ukhra, wani bai ɗaukar laifin wani. Wanda ba sa sallah da suke garuruwan mu ba su suka kashe mana waɗancan ba, ba su ɗau laifinsu ba. A lokaci guda kuma wallahi wajibi ya hau kan gwamnatoci su tashi su nemi wanda suka yi laifin nan kuma su tabbatar an hukunta su hukuncin da kowa zai gani, dan nan gaba ya zama an kiyaye. Magani irin wannan ta'addancin kawai a hukunta, a daina irin wannan. Sannan kuma ina fata Allah ya haɗa kan musulmi, ya ɗaukaka musulmi da musulunci. Musulmi mu fahimci cewa saɓanin ra'ayi bai nufin karkasa al'umma, bai nufin ɗaiɗaita ta, bai nufin maida ta gunduwa gunduwa, kowace jama'a ita kaɗanta ta zama jama'a abin nan ɗinta. A babbar igiyar musulunci da ya ɗaure mu na kalmar shahada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ya ce man salla ila qiblatina wa akala zabihatana, wa man istaqbala qiblatana wa akala zabihatana. A ƙarshe yana cewa fazalikumul muslimul lazi yahrumu alal kulli fazalikumul muslim, wanda ya kalli alƙiblan mu Ana ji? Ya ci yankanmu, ya yi irin sallah irin tamu. Wannan shine musulmin da akwai zimmar Allah da manzonsa a kansa. Fala tukfirullaha fi zimmatihi, kada ku yadda ku wato ku keta alfurman wato zimma ta Allah a cikin bayinsa muminai. To don haka sai mu kiyaye wannan, mu zama tsintsiya maɗaurin kitse, mu koyi yadda za mu yi mu'amala da bambancin namu na ra'ayi, a daina kafirta musulmi matuƙar mutum ya kalli alƙibla ya yi sallah, a daina zagin juna ana kafirta juna, musulmi su ɗauki junansu ‘yan uwansu musulmi, kada su ƙarar da ƙarfinsu kullum su ya su, kullum ya zama kowa ya ɗaga murya ya hura lasika to zai la'anci ɗan uwansa musulmi ne ko zai kafirta shi, sai ya zama ƙarfin energy ɗin mu duk ya ƙare a mu ya mu, ba a haɗewa a duba abin da yake waje. Ba yadda za a yi kowane musulmi ya kama da wani musulmi ko kowanne ra'ayinsu ya zama ɗaya, ba zai yiwu ba. To annabi na nan, Qur'anin na sauka ma sallallahu alaihi wasallam, an bambanta a fahimtar alqur'ani, haka bai fidda wani musulunci ba, bai kori wani daga cikin ahlul qiblati ba. Matuƙa cikin ahlul qibla to dole a yardar masa da haka, ko munafiki ba ake masa kafi, haka ake barin sa a masallaci a yi sallah da shi, Allah ne ya san shi, Allah zai hukunta shi a lahira. To barantana ko wanda yake cewa shi musulmi a ce a fita kai ba musulmi ba ne. To wannan da Allah babban masifa babu kaman kafirta musulmi, wannan shi yafi komai muni a cikin zamantakewan mu. Kuma da fatan cewa Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah ya ba wa ƙasarmu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan 'yan siyasar mu Allah ya ba su tsoron Allah yadda za su jagorance mu yadda ya kamata. Shugabanninmu Allah ya sa tausayi a zuciyarsu, za su ji tausayin talakawa. Sannan kuma Allah ya kiyaye dukkan abin da muke tsoro, Allah ya kiyaye mu, abin da muke so Allah ya ba mu, ya ƙara wa ƙasan arziki da wadata, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Ban sani ba ko shi bakon namu sarkin kasidin Bauchi ko yana da jawabi da zai kafin mu cika insha Allah. To alhamdulillah, mun gode. Allah ya saka da alheri da wannan ziyara, Allah ya ƙara soyayya, Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi abu da sa kullum muka gan ku za mu tuna da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duka ƴan uwa sha'irai waɗanda suka ware rayuwansu saboda yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda a wancan lokaci mawaƙa masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama har gasa suke su ya su cewa kowa ƙoƙari yake yi. Akwai fitattu sanannu irin su Hassan ibn Sabit, wanda ya shekara 60 kan ya musulunta, ya kuma shekara 60 a musulunci, shekararsa 120. Ya ce tun yana matashi ya ji wani bai huda ya yi ƙaraji a Madina, ce me ya faru? Ya ce annabin ƙarshe aka haifa yau ɗin, tauraron aihuwansa ya bayyana. Shi lokacin da ransa yana matashi, ko da musulunci ya iso inda yake shekararsa 60, kuma bai bar duniya ba sai da shekara 60, shekararsa 120. To shi ya fi kowa fice a mawaƙan. Mimbari aka sa ake kafa masa a nan masallaci, ya hau ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma waɗanda fasahar wato jawabi Allah ya ba su ba na waƙa ba, irin su Sabit ibn Qais ibn Shammas. Shi huɗu ba yake jawabi yake ya tashi jawabi ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai Abdullahi dan Rawaha, akwai Ka'ab ibn Malik, akwai Ka'ab ibn Zuhair ibn Abi Salma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa mayafi. Akwai bayan shi akwai Ka'ab ibn Zuhair ibn Abi Salma, akwai Ka'ab ibn Malik da muka faɗi, akwai Ibn Rawaha. To akwai su dai da dama. Wayannan ya nuna cewa ashe musulunci baya tafiya sai da ku ƴan uwan mu sha'irai wanda Allah ba fasaha. Dukkan mun so mu zama sha'irai irin ku, amma ba mu da fasahan da za mu sai dai mu riƙa maimaita wanda aka yi muna jin daɗi, ko in kuna yi muna amsa muna jin daɗi, saboda kwa zai sai samu wannan sharafin ya zama shi ma ya biya na zazzar mayafin da Annabi ya jefa a Kabun Zuhair lokacin da ya je na masa waƙar nan ta lamiya bana su'adun fa qalbil yawma maftulu. To lokacin da ya zo innar rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun min suyufil hindi maslulu, Annabi ya gyara masa ce kai ba min suyufil hindi ba, min suyufil lahi zaka ci.
Wa annabi sallallahu alaihi wani haske ne da ake haska a haskaka ko ina da shi. Kuma takobi ne rantsatse irin na India, lokacin takobin India sun fi ko na ko ina kai irin ga yawa jini na wuce. Sai annabi ya ce a ka ce min suyufil lahi ba min suyufil hindi ba, daga cikin takubban India Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallam mayafi na kafadansa, sai ya cire ya jefa masa. To da ya jefa masa wannan mayafi, Ka'abu Mu'awiya dan Abu Sufyan yana sarkin musulmi, ya aika masa da maƙudan kuɗi ya sayar masa, ce ba na sayar ba. Ya ce ba zan zaɓi kai, ba zan zaɓi annabi da jikina akan kai ba. Ga abin da ya shafi jikin annabi wallahi ba kuɗin da zai to sai ka ya sha'afa bai wasiya masa likafani da shi ba, ba Allah.
La ilaha illallah.
Da ya rasu Mu'awiya ya ninninka kuɗi ya yi kawai ‘'ya'yan suka sai da ba. Sai da ya zo rasuwa ce a masa likafani da shi. To wannan kenan. Mayafa annabi da yawa. Kuma akwai mayafinsa da Banu Umayyata suka gada suna yafawa, wanda ya ja Banu Abbas, sai da aka kai karni na shida, shekarar da aka yi Tatar, shekarar mayafin ya tsufa, amma in sarkin musulmi ya gama kwalliya shine mayafin ƙarshe da ya yafa.
La ilaha illallah.
Sanda. To sai a yaƙin Tatar, al-Musta'sim Billah, sarkin ƙarshe na Banu Abbas wanda Tatar suka kashe, ya ta shekara 656, shine sarki na ƙarshe wanda suka kashe mayafi. Wannan mayafin ya bata, ba shine iya mayafan ba, akwai wanda muke gani a cikin social media, na san duk kun gan shi ko. To wayannan takalman da kuke gani sirrinsu da aka ce takalmin annabi sun fi kowa, ana ganewa? Wannan takalman na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama su kuma sai da hadisi a cikin Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj, takalman dan kasan sun fi kowa. Manzan Allah ba dai ƙarshe ya ce nasi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah hadisin sai ya ce muna zaune a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kwatsam sai ya miƙe, sai ba wanda ya iya magana, sai ya kama hanya ya tafi, ba wanda ya iya tambayar ina za a je ya Rasulullah. Ana ji? Sai da ya tafi yayi nisa sai aka damu. Abu Hurairah ce na fi kowa damuwa, sai na tashi sai na bi sawu. Ana ji? Ina tafiya, ina tafiya, sai na je inda ka san in zaka bi annabi a Madina ba cigiya zaka daman kamshinsa zaka ji.
La ilaha illallah.
Ina kamshin ya fi ƙarfi ta na annabi. A duk hadisin Abu Hurairah bai ce ya gamu da wani ya tambaye shi ina annabi yake, wallahi bai tambaya ba. Ta ji na rantse ma, Muslim ya rawaito hadisi, bai ce da Allah ga da Allah wani kaga annabi yayi tana a'a. Ka san in ya taka rairayi ba a gani, ban taka ce ka bi samun kafa. Madina nan kuma rairayi ne. To ya za mu gane da ashe inda ka fi samun concentration na kamshin nan, kamshi yana ko ina, amma inda fi ƙarfi na annabi ya nufa. Yace da na je bakin wata gona na same ta a kewaye da katanga, na kewaye gonan ban ga ƙofa ba, sai na samu wani hanyar ruwa inda kaman kurege ne zai iya shiga, na dumulmuya kaina na huda na shiga. Yace ina shiga sai gani ga manzo,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai gani ga manzo Allah. Shikenan sai ce ya ce Abu Hurairah, me ya same ka ba bika? Yace ya Rasulullah, muna zaune ka tashi ka tafi, kowa ya damu, ni na fi kowa damuwa. Sai ya ce bari in biyo ka. Yace Abu Hurairah ya ce ɗau takalman nan naku.
La ilaha illallah.
Ba takalma ake magana ba? Aka ce takalmi safi ko jama'a ku ji. Yace ka ɗau takalman nan na guda biyu, idan ka ɗauke su ka fita wajen gonan nan, duk wanda ka gani ya shaida Allah ɗaya ni manzon sa ne, ka masa albishir da aljanna. Wayannan takalma na ne, ka nuna musu. Abu Hurairah ya ɗau takalma ya fita da su, yana riƙe da su. Ya gamu da Umar al-Khattab, ga yadda muka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace Umar ya hankaɗe saboda yana jin tsoro kare zama ba daidai na faɗa ba. Yace mu koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka koma. Yace ya Rasulullahi, kai ka aiki Abu Hurairah? Yace ƙwarai, da takalman ne. Ce eh, duk wanda shi da Allah ɗaya kai manzon sa ne dan aljanna, ce ya shiga aljanna an gama. Sai ce ya Rasulullahi, a bar mutane su yi aiki, dan wallahi da zarar sun je nan za su daina aiki ibada, su ce sun zama ya aljanna. Sai ce to Abu Hurairah, ka bar jama'a su yi aiki, amma ba albishir din ya tashi ba kenan.
Na'am Maulana.
A ɓoye musu, a bar su ci gaba da aikin ibada.
Na'am Maulana.
Abu Hurairah bai faɗi wannan hadisi ba sai ran da Allah zai karɓi ransa. Hijira tana da shekara 59 a Madina.
Ran da zai bar duniya ce to kada in mutu ban isar da wannan. To dan Allah ya ce duk wanda ka gani ya iman da Allah ka nuna masa takalman nan. Wato ga takalma na nan a matsayin shaida cewa iman da Allah da manzonsa, ya da Allah ɗaya ni manzonsa ne, to dan aljanna ne. Dan Allah yanzu ni da kai ba mu ga takalman ba. Abu Hurairah da ya tafi wanda aka bashi takalma ya nuna, amma takalman fa mun gansu, mun yi imani da Allah da annabi Muhammadu manzonsa ne, ashe mun shiga albishir.
Alhamdulillah wala ƙara.
A kaga da annabi zai ce a sako wani aka faɗa a ji a nuna mana mutum wanda yake sama da takalmi, a ce a sako wani a kafa, ya ce to ko ma ya ce wannan dattijan duk wanda ya gan shi ɗan aljanna ne, amma takalma aka ce aka bashi aka ce ga su a matsayin shaida. To sai zama kuma sai Allah ya bar takalman dan mu da baya Abu Hurairah ya rasu za mu gansu, muka gansu. Kaga wannan ba ƙaramin nima ba ne cewa Allah ya mana wannan cewa takalmi Annabi sallallahu alaihi wasallama mun gani. Ke zama Allah ya preserving takalma. Kuma irin wannan hadisan na albishirori wanda sahabi ke boyewa sai ran da zai rasu. Ga na sayyidina Ma'azu dan Jabal, shi kan Bukhari da Muslim duk sun rawaito shi, cewa Ma'azu ran da zai rasu yake faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi, kuntu rirfan nabi sallallahu alaihi wasallam fawqa al-jamal, aw tarwa fawqa al-himari, fa qala ya Mu'az, qultu labbaika rasulullahi wa sa'daik, hal ta'lamu ma haqqullahi 'ala al-ibad? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Qala haqqullahi 'ala al-ibad an ya'budu wa la yushriku bi shay'a. Qala aw tadri atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad? Qala an ya'budu wa la yushriku bi shay'a. Qala atadri ma haqqul ibadi 'ala Allah idza fa'alu zalika? Qala la. Ana ji? Qala Allah wa rasuluhu alam. Qala idan ka san haƙƙin Allah kan bai idan sun bauta masa, a ka san haƙƙin bai akan a haƙƙin Allah kan bai? Yace ban sani ya Rasulullah, Allah ya da suka sani. Haƙƙin Allah kan bai su bauta wani shi kaɗai, ka su haɗa masa tarayya. Ka san haƙƙin su akan Allah in su idza fa'alu zalika? Yace Allah da manzon suka fi sani. Yace Allah zai shigar da su aljanna. A wata riwaya da tafi maka daɗi ya ce haqqul ibadi Allah Allah yu'azzibahu, har abada ba zai musu azaba. Ma'azu ya ce saboda daɗi nace a fala ubashirun nasu ya Rasulullah, ba zan yi mutane albishir? Ce izan yattakilu, in ga musu albishir su dogara da su daina aiki ibada. Fa akbara biha Mu'adh inda mautihi ta'assuman. Ma'azu sai ya ba da labarin hadisi na ran da ya zo rasuwa a Sham, ya rasu annobar Sham zamanin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, shekara ta 18 sai hijira. Shi da Abu Ubaida ibn Jarrah ran da zai rasu almajiransa na kewa da shi ke gaya musu wannan kar ya bar duniya bai isar da sako ba. To shine a wurin wani almajirinsa ma yake fashewa da kuka. Ya ce wani me yake sa ka kuka? Ce akramakallah, wallahi ba wai wani abun duniya da nake samu wurinka ko wani abu ba, a'a, imani da ilimi da nake koya wurin ka, in ka rasu ina zani? Ya ce kar ka damu, inna ilma wal imana makanahu man ibtagahu ma wajadahu, fa idza ana mitu fa alayka bi Salman al Farisi wa Abi Darda. Wa ya faɗi mutane kaman guda uku. Yace ilimi da imani ba sa mutuwa, mu masu dakon su muke mutuwa. Wa in wanda duk ya neme su zai same su. Idan na cika, yace ka je wajen Salman al-Farisi, Abu Darda, ya lissafa sahabbai kaman guda uku. Yace fa iza ajaza haula fasairu ahli al-ardi ajaz, fa alayka bi muallimi Ibrahim. In wannan sun gaza, to wallahi raguwar da ba kasa sun fi su gaza. Na hore ka da malami Ibrahim, ka sa shi, wato shine Allah kenan. Rawin yace kullum in wata mushkila ta ilimi ta buya mun san ce ya muallim Ibrahim allimni, malam Ibrahim koya mun, sai koya mun, sai in ji ilhama ya sauka. To a taƙaice wannan yana nuna mana ashe wato a haka sahabbai ke ɗaukan. Sai da Aisha kayan da annabi ya rasu da su a jikinsa mai girma ran da zai bar duniya naɗe su ta adam, wallahi adana su. In ta ga mutane sun zarme da duniya su take cirewa ta musu wa'azi, jama'a ku ga tufafin da annabi ya rasu da su, ina za ku je ne da duniya? Sannan kuma an samu marar lafiya akan jika masa, sai da Asma'u takan jika har bayan Aisha ma a jika mutum ya sha ruwan saboda ya samu tabarruki ya warke. Yanzu Allah cikin mu za a jika mutane su sha? Wani mutum za ka ɗauka ka jika mutane su sha? Ai ba sha, shi ma ba zai sha ruwan da aka jika shi da shi ba, sai dai ya nemi sabulu ya bi da jiki. Ana gane? To amma takalman annabi, kayan annabi, tufansa duk da Allah jama'a su riƙa kiyaye. In an ce annabi, wallahi gara a same ka kai ka Ka yi matuƙa, ka wuce iyaka inda da iyaka wajen girmama matuƙan baka ce masa Allah ba, baka ce masa nabiyin Allah ba, baka ce masa ɗan Allah ba, baka ce bawan Allah ne manzo Allah, to komai ka faɗa to bai wallahi baka kai inda ake nema ba. Saboda daman tufa ka ai na halitta ne, takalma ai na halitta ne, Allah bai sa takalmi. To idan ko an ce akwai wani abu na wani da ya fi na kowa, takalma wani, to Annabi Muhammadu ne, tunda Allah ba zai amfani da su ba. In ka ce an ce haka an yi mai da shi Allah, to dama Allah na sa takalmi ne, Allah na sa tufa ne, ai da wannan na annabi ne. Da Allah jama'a su riƙa kiyayewa. Allah ya ƙara mana su annabi, Allah ya daɗa ƙara mana basira da fahimta. Mun gode ƙwarai da
An ce da ke yi ƙaho sai na Rasulullahi.
Abdullahi dan Zubair ya sha ba?
Na.
Ƙwarai kuwa, ya ce ya je samu wuri mafi kyau ya ɓoye.
Na.
Ya dawo ya ce ina ka ɓoye? A ciki na sha. Ya ce to wailul laka mina wailul linas, ka shi abin da ya fi ƙarfin ka, za ka wahala da mutane za su wahala da kai. Lokacin ƙarshen rayuwarsa an ga abin da ya faru a Makka, an yi ta fama da shi ba iya kai sojoji na daular musulunci duka. Sarkin musulmi ya zo ya tura ya shi, amma an gagar kuma kowa ya fita garin, amma sai daga ƙarshe da kyar Abdullahi dan Zubair sun ce yana sallah a lokacin majajjawa takan jefo dutse ta ƙarƙashin maƙogwaronsa ko ɓata a tilawa bai. Ka kaddara a harbo bindiga ta zo ta wuce ta maƙogwaronka, ba fa ka firgice ba, a tilawa harafi ba zai bata. Yadda ka sa an kafa itace, an yi ittifaki in ya kabbara sallah, yadda ka san kafafen itace ya kai, yadda kakansa Abubakar yake, ka san jika Abubakar ne ta wajen mahaifiyarsa Asma'u, Asma'u bintu Abubakar ita ce uwarsa. To hakan ya faru, an yi wayannan abubuwan da yawa ba iyaka. Annabi ba a haɗa shi da komai. Yan uwa, don Allah mu yi ladabi, in an ci annabi kowa sun koyar da kansa, kada wani ya ɗaga kai ya ce zai wa annabi tahalili ya ware wani abu. A'a, annabi duka ake ganin girmansa gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana sai ya raya mu kai kashi. Mun gode ƙwarai da gaske. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah.